To amma Dr. Bashir Kurfi ya fito a kafafen yaɗa labarai ya yi magana cewa irin gwamnatin jihar Katsina ta biya ma bandit kuɗin aikin hajji, sannan kuma tana magana da su. Saboda adalci na gwamnatin nan, ta ba shi lokaci ya fito ya kawo hujja da za ta tabbatar ma duniya irin wannan ikirarin da ya yi. In ko babu ita, to ya zo ya janye wannan kalaman. Kusan shi Bashir Kurfi da su 'yan sanda suka invite nashi, sun zo ya ba da statement irin ga abin da ya ce gwamnati ta yi, saboda gwamnati na ikirarin cewa ya kawo hujja, ya ƙi ba da statement ɗin nan. Sai da abun nan ya kai irin ya ga cewa an kai shi kotu, kotu kuma take da iko ta ba da irin umarni na a tsare shi ko kada a tsare shi. Sannan kuma su 'yan sanda su suka nemi kotu su ba su dama domin ci gaba da bincike. Kuma ranar Monday za a koma kotun nan. Idan har bai da laifi, kotu za ta wanke shi. Idan kuma yana da laifi, to ina mai tabbatar maka da hukunci, duk da hukuncin da ya kamata kotu ta yi mashi, kotu za ta yi mashi. Na farko dai ina so in ɗan ma mutane, al'ummar jihar Katsina bayani kan irin magana ta sasanci da na ga wasu manyan mutane a jihar Katsina suna ta irin yi ma gwamna magana, suna ɗora mashi alhakin sasanci. So ina so su sani cewa shi sasanci da aka ƙulla a jihar Katsina, duk wanda ya alaƙanta shi da gwamna bai ma gwamna adalci ba. Na farko, ina so mutane su gane cewa shi sasancin da aka ƙulla a jihar Katsina asali ya samo. Kafin 2024, lokacin da irin akwai lokacin da Masari na gwamnan jihar Katsina, ina cikin Government House, an taɓa kawo attack cikin wannan unguwar da ake ce ma wata unguwa da ke can bayan Federal Medical Center.
A nan cikin garin Katsina kenan.
A nan cikin garin Katsina. So abu ya kai matsayin da a wancan lokacin kafin 2024, shiga cikin garin Katsina a ma yi magana irin ɗauke mutane ko a zo a kashe mutane wani abu ne wanda irin ya zama kamar ruwan dare. Ba don komai ba, saboda irin waɗanda ke jagorantar wannan matsala ta irin wannan aikace-aikace na banditry, mutane ne waɗanda suke hitowa daga dajin Batsari da kuma Jibiya. Kai, an wayi gari Jargaba a nan cikin garin Katsina, bai wuci kilomita 40 da wani abu daga Katsina zuwa Jibiya. Checkpoint da ke tsakanin Katsina zuwa Jibiya ya kai checkpoint kusan 30 tsakanin custom da 'yan sanda har da sojoji. Amma an wayi gari kafin 2024, kullum ranar duniya idan ka taho daga Jibiya baka tabbacin za ka zo Katsina, ko dai a kashe ko a ɗauke ka. Kai, akwai lokacin da aka nuno ma bidiyo cikin garin Jibiya, irin bandits ke halbe-halbe a cikin garin Jibiya, irin saboda sun yi advance har sun shigo garin Jibiya. So sai aka wayi gari irin al'ummar Jibiya tsakaninsu da su da wa'annan Fulanin dajin suka fara yin sasanci tsakaninsu. Wanda wannan sasancin sun kai kusan wata 8 da wannan sasancin kafin ma irin sauran ƙananan hukumomi ma su ma yi koyi wannan sasancin har su iya irin aiwatar da shi a ƙananan hukumominsu. So ni ina ɗaya daga cikin mutanen da suka riƙa kira ga mai girma gwamna, duk da baya so, irin muna alaƙanta mashi alfanun sasancin da irin Jibiya suka ƙulla, kuma muka ga irin amfanin shi, kusan wata 8 ba a ɗauki kowa ba, ba a kashe kowa ba, babu wanda aka ya ƙara samun matsala ta rashin tsaro a cikin ƙaramar hukumar Jibiya.
To amma duk da haka, ban katse ka ba, duk da kuna faɗin alfanu da tasirin wannan sasanci, akwai mutanen da ke zaune irin wannan yankunan sun ce kamar ana musu gashin ƙuma, babu halin su yi magana ne saboda gwamnati tana da ra'ayi kuma da saninta da komai nata aka yi wannan sasanci. Ku kuma daga baya kuna cewa ba haka ba. Ba ka gani za ka ga kamar kuna
A Jargaba, ina so in kai ka ne. Ai ni ina so in maka magana ma asalin sasancin. So wannan shine abin da ya yi motivating namu, muka ga cewa to gaskiya tunda irin gwamna ya zo da tsari, tunda ya shigo ko wata 4 bai ba a matsayin shi na gwamnan jihar Katsina, ya ƙaddamar da irin hukumar Sea-Watch, ba don komai ba ta irin yaƙi matsalar tsaro. So mun ga yaƙin da aka yi ta yi. Mu da kake gani nan wurin, ina an ɗauke mani irin 'yan uwa mutum 11, an aje su camp daban-daban, wanda ni ne Ta magana da irin Fulani na aka samu aka anso su. Sannan akwai wata mata kuma da 'ya'yanta uku, su ma da aka ɗauke, sun yi ta magana aka samu aka anso su. Jargaba ina cikin 'yan sintiri na Dutsin-Ma Local Government. Baka da wani dalili da zai sa an bar Dutsin-Ma Local Government saboda maganar rashin tsaro. So wannan abun da muka gani, muka kalli abin da Jibiya ta yi, shi yasa muka matsa ma mai girma gwamna irin, kuma mai girma gwamna ya ba da dama irin su al'umma su je su yi magana da Fulanin nan tsakanin su, kuma aka je aka yi magana da Fulani. Kowace local government suka je suka yi magana tsakanin su da Fulanin nan. So akwai masu cewa suna so su ji wai and me terms and condition na su.
Yawa, Wato irin sharuɗan da aka sa da abin da su 'yan bindiga suka ce a yi musu, da ita kuma ku ɓangaren al'umma da ake cewa al'umma suka ce a yi sasancin.
To ni na je sasancin da aka yi na Dutsin-Ma Local Government, na je sasancin da aka yi na Safana. Babban abin da irin aka yi mai da hankali a wurin shi shine su dai Fulani na abin da suke so a basu ci kasuwa, a basu su je su je asibiti, a basu irin su mu'amala su a cikin gari ba tare da irin musgunawa ba. Wanda daga cikin kuma ƙarin abin da suke so, suna so a bar kiransu da ɓarayi. So a bar wanda aka kama da laifi shine ɓarawo, ba wai kowa da kowa ba. Mu kuma za su bar irin takurawa mutane.
Ɓangaren ku kenan, ku ɓangaren abin da kuka
ɓangaren mu za su bar kashe mutane, za su bar sace mutane, za su bar yin duk wani abin da zai zama irin cutuwa ne ga al'umma. So wa'annan su ne major abubuwan da aka discussing, wanda duk wanda ke son takardar, saboda kowace local government da kasa an yi wannan sasancin akwai takardar da ake karantawa wadda tana ɗauke da su abin da Fulani ke so, tana kuma ɗauke da abin da su irin mutanen cikin gari ke so.
To yanzu kowanne ɓangare ya riƙe alƙawarin da ya da ku da su?
Jargaba, kai shaida ne, kada ma a je ko ina, kai shaida ne a garin ku Jargaba. Na tabbatar maka da ka san lokacin da irin kafin zuwan Malam Gwamna Dikko Umar Radda a matsayin shi na gwamna, sannan kuma ka san halin da ake ciki a yanzu. Ka san ita local government ɗinka ta
To amma ban katse numfashinka ba, kusan gwamnatin APC ta wuce, gwamnatin APC ta zo. Ba ka ganin kamar kuna so ku riƙa ɗora gwamnatin baya laifi, a iya cewa kamar gawa ke cin kanta kenan?
A'a, ai ya danganta ga yadda ka fahimci abin. Ai kowace an ce sarki goma zamani goma. Irin shi wannan tsarin da aka zo da shi, ita wacce gwamnati ta yi sasanci. So amma sasancin da aka yi ba irin wannan sasancin ba ne ba. So wannan kuma sai aka zo da sabon salo na sasanci wanda su al'ummai su ne da ke da mu'amala da Fulani nan su suka ƙulla sasanci tsakaninsu. Saboda haka kuma ni na tabbatar maka da haka Allah, tun da aka yi sasanci irin Jibiya, Batsari, Ɗan Musa, Safana, Dutsen Ma, ka tsallaka ka tahi Sabuwa, haɗa Faskari. Wallahi wa'annan mutanen ina mai tabbatar ma duk wanda za ka yi magana da shi sai dai ka yi magana da wanda ke Abuja, ɗan mazaunin garin.
To amma kamar wajen Kuki akwai rahotanni sun nuna akwai matsalolin nan, kuma in baka manta ba makonni kaɗan baya da suka wuce akwai hare-haren da aka yankin Dutsen ko aka kashe mutane. Shi ya zaka alakanta wannan da kuma zaman lafiya da kake ci an
Yau to shi wannan matsala ce aka samu a cikin Matazu Local Government. Akwai wani Kacalla Maha wanda yana ɗaya daga cikin mutanen da aka sasanci, kuma lokacin da aka sasanci ya ba da haɗin kai. So amma along the line aka samu matsala. Wannan matsala ita ce wata shahi ƙaramar hukumar Dutsen Ma, wata shahi ƙaramar hukumar Kankiya, ita shahi ƙaramar hukumar Musawa, ita ke addaba ƙaramar hukumar Matazu. Kuma in Allah Ubangiji ya yarda, cikin hukuncin shi za a yi maganin wannan matsala kuma mutane za su zauna lafiya. So ni ina so mutane su gane cewa irin wannan sasancin tabbas ya haifar mu ɗiya mai ido a cikin jihar Katsina compared to yadda aka samu irin kafin sasancin. Sannan ana ta magana irin kan kama shi yayanmu da aka yi, shi Dr. Bashir Kurfi. So ina so mutane su fahimci wani abu. Shi Dr. Bashir Kurfi, na ji mutane da yawa suna ta magana, har su 'yan gwamnati na ji sun yi magana. Ko baka da wanda ya ce Dr. Bashir Kurfi ba mutumin kirki ba ne. Kowa ya tabbatar da mutumin kirki ne. So amma Dr. Bashir Kurfi ya fito a kafafen yaɗa labarai ya yi magana cewa irin gwamnatin jihar Katsina ta biya ma bandit kuɗin aikin hajji, sannan kuma tana magana da su. Saboda adalci na gwamnatin nan, ta ba shi lokaci ya fito ya kawo hujja da za ta tabbatar ma duniya irin wannan ikirarin da ya yi. In ko babu ita, to ya zo ya janye wannan kalaman.
Kusan sati 2 da wannan.
Gwamnati dama an mashi wannan?
An mashi wannan, ko kusan sati 2 da yin wannan, irin bawan Allah nan bai zo ya ɗaya daga cikin abin da ake nema ba. So gwamnati ta nemi irin ta kare ma kanta mutunci, because shi wannan allegation ɗin da irin shi Dr. Bashir Kurfi ya yi a matsayin shi na dattijo wanda yake da kima a irin idanuwan duniya, zai sanya har kai Jargaba wata rana idan kana neman biza, in wannan abin ba a ƙaryata shi ba, kana neman biza wata ƙasa da zaka tafi ko, wallahi abin sai ya ci ka.
To kai kana ganin wannan abun ba yadda wasu ke ganin ba daidai ba ne tsare shi da aka yi, suna alakanta irin gudunmuwa da ya ba da da muhimmancin shi a cikin al'umma. Kai kana ganin hakan daidai ne a yi wani abun da ake misali?
Ai dole ne a yi clarifying irin issue ɗin, ba dan komai ba saboda a kare masu al'ummar jihar Katsina mutuncinsu. Kamar yadda na gaya maka, in aka bar wannan magana ta Bashir Kurfi ta tafi ba tare da irin an tabbato da gaskiya abin da ya faru ba ko, to wallahi za a waye gari irin 'ya'yanmu da ke son su karatu a wata ƙasa bai za mata gagare su. So dan me za mu ƙyale irin son zuciya ya rinjayi abin da zai amfani al'ummar jihar Katsina sama da miliyan 8? Sannan kuma ina so mutane su fahimta, shi Bashir Kurfi da su 'yan sanda suka invite nashi, sun zo ya ba da statement irin ga abin da ya ce gwamnati ta yi, saboda gwamnati na ikirarin cewa ya kawo hujja, ya ƙi ba da statement ɗin nan sai da abun nan ya kai irin ya ga cewa an kai shi kotu, kotu kuma take da iko ta ba da irin umarni na a tsare shi ko kada a tsare shi. Sannan kuma su 'yan sanda su suka nemi kotu su ba su dama domin ci gaba da bincike, kuma ranar Monday za a koma kotun nan. Idan har bai da laifi, kotu za ta wanke shi. Idan kuma yana da laifi, to ina mai tabbatar maka da hukunci, duk da hukuncin da ya kamata kotu ta mishi, kotu za ta yi mashi. So masu cewa gwamna ya irin ya saki Dr. Bashir Kurfi ba su yi gwamna adalci ba, saboda gwamna ba shi ya kama shi ba, gwamna haƙƙi yake nema. Sannan akwai wata magana da nake so in sani, shi Dr. shi Ahmad Babba yayanmu da ya hito yana magana cewa a wannan abin da aka yi ba a kyauta ba, to wallahi Dr. Bashir Kurfi ya gode ma Allah, saboda ba Ahmad Babba ne gwamnan jihar Katsina a yanzu ba. Saboda Ahmad Babba ne gwamnan jihar Katsina a yanzu, yanda Ahmad Babba ke da irin zahin zuciya yi mashi wannan allegation ɗin ko, wallahi ina mai tabbatar ma da yanzu an wuce, da yanzu ina mai tabbatar maka da yanzu magana da ake ba wannan ake ba, kila ma an ɓadda shi ba san inda yake ba. Sannan daga ƙarshe abin da ke so in magana kan shi shine ina so in gaya ma irin Sanata Yakubu Lado Ɗanmarke cewa irin akan maganar tsaro, mai girma gwamna Dikko Umar har consultancy yake zuwa irin a wasu jihohin irin su Kano, su Zamfara da Sokoto, irin yanda suka ga ingancin aikin da ya yi na kafa 'yan Sea-Watch, su ma aka je aka kafa masu wannan hukuma a jihohinsu. So gwamna Dikko Umar da ba rago ba ne ba, ko ba tsaran wani ba ne ba a maganar tsaro.